Ta hanya, amma yanzu cikin minti 40, 50 ka fita wannan titi. Mai girma ai gwamna ne ya yi shi. To saboda Allah, saboda Annabi, idan mutane ba mahaukata ba ne, me kake tunani ka zo ka gaya musu, ka kauda su hankalinsu a irin wannan ci gaba da irin wannan al'amari da aka kawo musu na rayuwansu, ka zo ka gaya musu abin da kai baka ma ije musu kofin ruwa balle su sha? So kamar da nake gaya maka, wa'annan abubuwan da nake faɗa na ƙaramar hukumar Nasarawa, haka idan ka tafi ƙaramar hukumar Toto, haka zaka tarar da irin wa'annan ci gaba cikin garin Toto, cikin Umma Asha, cikin Gadabuke, cikin su Gwargwada, waye waye da sauransu duka. Haka idan ka taho tiriyan tiriyan ka zo Kokona, haka zaka samu irin wa'annan ci gaba ila ta ado ga sunan. Sannan ka bar Kokona ka zo cikin garin Kefi, uwa uba, ka duba katafaren biliyoyin kuɗi da ake kashewa yau a cikin garin Kefi na babban flyover, wadda wannan wuri Allah kaɗai san rayukan da ta ɗauka. Idan Allah ya sa wannan aiki ya kammala, yaushe za mu yi kukan cewa ana hatsari ko na wani abu? Sai dai mu kaddari kuma irin na Ubangiji. Haka the same thing ka je Karu, wanda wannan ma ko ɗan Karu yanzu ka ije shi ka ce ya faɗi abubuwa da mai girma gwamna ke yi yau, bai iya kawo su lokaci guda, sai dai ya je ya bincika ya zo na kawo su a rubuce.
Idan wani magana, Alhaji Ɗahiru, saboda lokaci. Jihar Nasarawa jihar ce da ke arewa maso tsakiyar Najeriya cikin jihohi 19 da muke da su a wannan yanki. Mai girma Injiniya Abdullahi Sule, idan kana magana aiki, tabbas ya yi rawar gani. Amma akwai ƙalubalen da wasu na kallon hakan babban ƙalubale ne a jihar Nasarawa, na ganin cewa 'yan takarkarun masu sha'awar zama gwamna wanda suke son su gaji AA Sule suna da yawa. Sai dai Bahaushe ya ce ra'ayi riga, kowa da irin tasa. Gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, ya ce a ra'ayinsa ya fi kyau jam'iyyar APC ta fitar da gwamna ne a shiyar Nasarawa ta Yamma, a shiyar da kake. Mece ce ra'ayinka, ganin cewa ba a cikin constitution hakan yake ba? Ra'ayin gwamna ne, kai mece ce ra'ayinka?
Batuna na farko na gaya maka.
A ra'ayinka nake.
Eh, ni shi zan gaya maka. Batuna na farko na gaya maka, Injiniya Abdullahi AA Sule mutum ne mai tsananin son ya ga yayi adalci a tsakanin mutane. Na faɗa maka da ya zo ya samu jihar nan akwai rikita-rikita irin na siyasa a tsakanin mutane, 'ya'yan APC ma, ba ma wasu jam'iyya daban ba, 'ya'yan APC. Ya yi duk abin da zai yi ya jawo hankulan mu, ya tattara waje guda. Ganin haka, bisa adalci irin nashi, yana gaya wa mutane wannan jiha jiha ne da ke neman a zauna lafiya. Yana daga cikin zaman lafiya idan wannan shiya ta yi ta baiwa wannan shiya, wannan shiya ta yi, za a samu zaman lafiya. Dalilin haka ya fito ya faɗa ƙarara cewa shi abin da ya kawo shi shine karɓa-karɓa. Tun da kuwa karɓa-karɓa ta kawo shi, to shi ma zai goyi bayan karɓa-karɓa. Wannan dalili ya kawo cewa zai goyi bayan wannan shiya tamu ta yammacin jihar Nasarawa, domin mu muka fara a ƙarƙashin mai gidana Sanata Abdullahi Adamu, sannan aka mutanen Lafiya Zone suka ɗauka, yau Akwanga Zone ke yi. Kaga idan akwai adalci, rabuwanmu da gwamna kusan shekara 20, kaga kenan ya kamata ta dawo mana. Idan ta dawo sai ta koma lafiya. In ana tafiya haka, kowa na taɓawa, to ba za a samu damuwa da tashin hankali da rashin ƙauna da juna ba. To saboda adalci irin na mai girma gwamna AA Sule, ya yi amfani da wannan dama ya ce to shi bisa ra'ayinsa yana goyon bayan wannan shiya. Na sani ba constitution ba ne, amma a siyasance siyasa ita bata hana cewa ku zauna ku yi consensus, wato ku shirya kanku don ku yarda da wani al'amarin da zai kawo muku sauƙi ba. Kuma yadda da wannan shine kawo sauƙi a jihar Nasarawa.
Zuwa yaushe?
Da haka ni ina tare da abin da mai girma gwamna yake so, a shirye nake, ina goyon bayan wannan al'amari 100%. Yanzu abin da kawai ina tabbatar maka a matsayina na shugaban jam'iyyar APC na jihar Nasarawa, shugaban ciyamomi na jihar Nasarawa, ba abin da nake jira kawai in ji mai girma gwamna Injiniya Abdullahi Sule ya riƙe yau ya fito ya ce yana so a goyi bayan wane daga wannan shiya ta yammacin jihar Nasarawa.
Kana kuma hakan zai yiwu?
In Allah ya so ya da me zai hana shi wa?
Kuma 'yan takarar za su ba da kai?
Wannan ba yau aka fara ba. Harkan siyasa ba sabon abu bane.
Wasu na cewa duk yadda aka yi ba za su yarda ba.
Ba su iya komai, al'amari ne na Allah.
Allah shi ke zaɓen mutum ya zama shugaba.
Wasu kan iya cewa sai an ce zaɓe.
Ka saurara ka ji. Allah ke zaɓen mutum ya zama shugaba ta sanadi, ta sila daga cikin mutane. Ka fahimta? Mutanen nan kuma suna da shugabanni. Yau shugaban jihar nan Injiniya Abdullahi Sule ne. Kowane shugaba, kowane gwamna, kafin ya tafi ya nuna ra'ayinsa na abin da yake ganin ya kamata ya gaje shi. Kuma an yi hakan, kuma an samu nasara. So haka babu kuskure idan yau Injiniya Abdullahi Sule ya fito ce cikin 'yan takarun nan, ni ina ganin wane ya kwanta mini a hankali, killa idan ya gaje ni zai ɗora ko zai yi abin da ya fi abin da na yi, ba laifi ba ne. Kuma su 'yan takarun kaf ɗinsu sun san cewa mutum guda ne zai yi. So haka dan yau an ce wane, ai ba kuskure ba ne.
Wasu kan iya cewa watakila za su iya cewa an take hakkinsu bayan sun gama kashe 'yan kuɗaɗensu, an zo an fidda wani wanda watakila ba zai yi da su ba.
Ai mai girma gwamna ya faɗi, ba waje ɗaya ba, ba waje biyu, ba waje uku ba. Ya ce doka ya ba kowane ɗan jihar nan 'yanci ne ya fito ya nemi wannan kujera. Ko da yau mai girma gwamna ya ce ga wanda yake so, in ba su yarda ba, akwai zaɓe, akwai kuma consensus, shine zama na a fahimci juna, a yarda da abin da ake ganin shine mafita. Idan wannan bai yi ba, ai mai girma gwamna ce ba za a hana kowa shiga zaɓe ba. Idan aka je zaɓe, yana da irin dama da Allah ya bashi na mulki wadda zai yi amfani da wannan dama. Kuma ina da tabbacin cikin yardan Allah, tunda ya sanya adalci a ciki, Allah zai bashi iko, zai yi nasara akan abin da yake so.
Zuwa yaushe za a yi zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar APC?
Eh, wannan Wannan insha Allah nan very soon zaka ji komai na timetable na abin da ya shafi wannan zaɓuɓɓuka zai fito, wanda kowa zai ji.
Gashi dai muna watan 4.
Eh.
To me ɗan jam'iyyar APC ke tsammani, me sauran 'yan jam'iyyu ke tsammani? Abin da nake tambaya a nan shine, wasu na cewa sauran jam'iyyu ana ce musu ko da a ce sun ci, ku 'ya'yan jam'iyyar APC ko jam'iyyar APC za ku take su, ku hana su zaɓen, ku hana su matsayin da suka tsaya takara a ciki. Mai gaskiyar lamarin?
Wannan zancen banza ne, maganan banza ne kawai. Jam'iyyar APC ba jam'iyya ne na mahaukata ba, jam'iyya ne na masu hankali, jam'iyya ne na masu adalci. Idan ka duba, ba zaɓenta na farko ba kenan. An yi zaɓuɓɓuka da suka wuce shekaru nawa, an yi tenure na shekara 8 ma ya wuce. Idan ka je majalisar tarayya na Senate ko ka je majalisar tarayya na wakilai, za ka samu akwai 'yan jam'iyyar APC, akwai 'yan jam'iyyar PDP, akwai 'yan jam'iyyar APGA, akwai 'yan jam'iyyu iri daban-daban suna nan. Jam'iyyar APC ba ta yi kama karya ta hana su ba. An je kotu an ƙwace ma kujera na ɗan jam'iyyar APC, an baiwa wani jam'iyya. Jam'iyyar APC ba ta ce ba haka ba. Saboda haka maganganu ne kawai irin na mutane, saboda sun kalli hadarin na jam'iyyar APC ba mai zuwa da iska ta yi barna ba ne, a'a, mai zuwa ne da ruwa da za ta amfani mutane. To sai suka birkice, suka fara kama maganganu, ai za a yi kaza. Inda za a yi haka sai a ƙi zaɓen ai, ko ba haka ba? Mu ne ke kan gwamnati.
Wai kuna son ku mai da Najeriya kan turbar jam'iyya ɗaya?
Ba mu muke so mu mai da Najeriya a turban jam'iyya guda ɗaya ba. A mutanen Najeriya ne suka gamsu da mulkin jam'iyyar APC, suke barin jam'iyyun da suke dawo jam'iyyar APC. Saboda me? Suna buƙatan ci gaban da jam'iyyar APC za ta kawo a yi tare da su. Ba wanda jam'iyyar APC sai ta kamo hannun shi ta ce ka bar jam'iyyar ka dawo jam'iyyar APC, sai dai karan kansu su waɗanda suke wasu jam'iyyun suke ganin kai, abin da gwamnatin nan take yi ya yi daidai da abin da ra'ayinsa ke so na raya ƙasa, bari ya zo a yi da shi, shi ma ba da nasu gudunmuwa.
A ƙarshe, me a saƙonka zuwa ga al'ummar jihar Nasarawa, musamman ma 'ya'yan jam'iyyar APC? Me saƙonka zuwa ga gwamnatin jihar Nasarawa game da zaɓuɓɓuka masu zuwa?
Da farko, abin da zan jawo hankalin al'ummar jihar Nasarawa shine ina roƙo a yi wa Allah, mu yi wa girman Allah, mu haɗa kanmu, mu zo mu goyi bayan gwamnati na Injiniya Abdullahi Sule, mu ga ya gama wannan gwamnati cikin lafiya da kwanciyar hankali, kuma mun zo mun goyi bayan abin da tunaninsa ya basa na wanda zai iya gajen shi. Wannan iya sakamakon da za mu iya ma Injiniya Abdullahi Sule kenan, saboda abin da ya yi dasa na alhairi a jihar nan, babu dalili da za mu iya masa tawaye. Na ɗaya kenan. Na biyu, ita wannan gwamnati, gwamnati ce adila. Tun da ta ɗauko farko, yau har ana maganar shekaru wajen 7, Tana kan turba ta adalci. Ba na mata tsammani wannan shekaru 1 da ɗan watanni da ya rage mata za a samu rashin adalci a cikinta, babu ko kaɗan.
Gwamnati AA Sule kenan.
Ko kaɗan, gwamnatin Injiniya Abdullahi Sule, babu ko kaɗan. So da haka duk inda tunaninka ya kai na ka ce za ka yaƙi gwamnatin nan, ko ka zargi gwamnatin nan, ko ka zagi gwamnatin nan, to idan mutane uku na wurin, in kai, na tabbatar maka har ga Allah, mutane biyu sai sun countering abin da kai, saboda ta shafe su, ko ta shafi gidansu, ko ta shafi anguwansu, ko ta shafi garinsu.